أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين، محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. Asadallahu ayyamakum wa taqabbala a'malakum. Muna farin ciki da sake kasancewa da ku a wannan mimbari mai albarka, a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, a wannan bahasin na tafsiri maudu'i, wanda muke ƙoƙari mu waiwaye Alƙur'ani akan abin da yake da alaƙa da rayuwarmu ta yau da kullum, wanda mun fara magana akan ƙashin bayar kowace irin matsala in sahha ta'bir, shine tsoron Allah. Wanda al'umma in ta samu tsoron Allah, wannan yana nuna al'umma mai kyau, al'ummar da kowa yake mafarki samunta a duniyan nan. Amma al'ummar da ba ta tsoron Allah, zai zama rayuwarta rayuwa ce da ba wani a duniyan nan da yake sha'awarta. Wannan matsala ce ta asasi, wanda kuma babu shakka, babu kokwanto, babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya shine rashin tsoron Allah a al'umma ɗinmu, al'umman nan da dukkan ma'anarta. Ba ina cewa wai ɗaiɗaikun mutane ba, la. Al'umma mai tsoron Allah, wannan yana al'ummar da take nisanta muharramai, take zuwa da dukkan wajibai. Wajiban nan da muharraman nan da cikakkiyar ma'anarsu, ba da tsukakkiyar ma'anar da in an tashi ana maganar sallah, azumi, zakka, zina, hijabi, maulana, sata, ila akhiril qa'ima. La, la. Ma'anar wajibai da muharramai ya fi wannan faɗi. Waɗannan wani ɓangare ne na wajibai da muharramai. Tsoron Allah yana nuna muna da buƙatar wajiban nan kacokar ɗinsu, muna da buƙatar muharraman nan kacokar ɗinsu, mu tattara su mu aji. Wanda na bubbuga misalsalai daidai gwargwado, wanda babu shakka wannan a duniyanci. A lahira ba wani musulmi da yake inkarin wannan, bal har da wanda bai imani da kowane addini ba, da za a zo a yi mishi bayani a ce ga wani shugaba, shugaban nan ya yi adalci da ma'anar kalmar shi, ya kiyaye amana, ya kiyaye gaskiya, shugaba ne mai barin duk abin da ya wajaba a bari, yana zuwa da duk abin da ya wajaba a aikata. Sai ya bar duniya. Yanzu da Allah a ƙaddara al'amari yana hannunka, ya kake ganin ya kamata a yi da wannan? Ɗayan ɓangare ka ɗauka ga wani shugaba, duk abin da ya kamata a bari baya bari, duk abin da ya kamata a aikata baya aikatawa, sai ya bar duniya. Yanzu a ƙaddara kana da iko, ya za ka yi mu'amala da su? Me zai ce? Da ina da iko, da na samar da wani abu da zan faranta ma wannan rayuwa, wanda ya aikata duk abin da yake da kyau a aikata, ya bar duk abin da ya wajaba a bari. Me yasa za ka yi haka? Saboda in bambanta tsakanin wannan na kirki da wannan da ba na kirki ba. Ba wani ɗan adam a duniyan nan da za ka kai mishi wannan face in ka ba shi iko, ma damar ƙwaƙwalwar shi na aiki, yana son ci gaban al'umma, face sai ya ce ya kamata a samu wani abu da za a saka ma wannan, wannan kuma a hukunta shi. Wannan shine abin da muke kira da lahira. Saboda haka duniya a mahangar mu al'umman musulmi gada ce da za mu taka zuwa lahira. Ba wani musulmi, wannan bai bukatan ya ta buga misalsalai, ba wani musulmin da za ka tuntuɓa face sai ya ce ma lahira ta masu tsoron Allah ce. Uiddat lil muttaqina, mun karanta ayoyin Alqur'ani. Aljannan saboda suwa Allah ya yi? Saboda masu tsoron Allah. Wane ne yake cewa mu ci nan mu ci can? Mai tsoron Allah shine zai ci nan ya ci can.
Nan zai more ma rayuwar shi, a gobe kiyama menene kuma ya more ma rayuwar shi. Wannan wani abu ne da babu shakka, babu kokwanto a kan shi. Saboda haka abin da ya shafi maganar lahira ba na so tsawaita a kanta, musamman da ya zama muna da buƙatar shirin na ƙayyade kaina da cewa ta'asirin shi a rayuwarmu ta yau da kullum. Wani abin da yake da alaƙa da wannan, idan muka koma ma ayoyin Alkur'ani, za mu ga sun yi mana ishara da nuni akwai wani ta'asiri da tsoron Allah yake da shi da ɗan adam yake samu banda wannan da muka faɗa, banda wanda muka yi bayani. Za mu ga cewa Alkur'ani mai girma yana nuni da cewa ɗan adam ɗin da yake da tsoron Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da wata kyakkyawar rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da rayuwa daddada. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allama Tabatabai, wanda mun faɗa tafsirin shi ne zai zama muna mizani da ma'auni, yana cewa huna yubayyinu alquran qanunan amman. A wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana bayyana muna wata ƙa'ida ce ta game gari da ba ta da togaciya. Wa huwa ayyu amalin salihin yaqumu bihi adh-dhakaru aw al-untha. Duk wani kyakkyawan aiki da namiji ko mace za su tsaye da su, fasayuhihi Allahu hayatan tayyibatan, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi daddaɗin rayuwa. Fasayuhihi Allahu hayatan tayyiba wa yudha'if lahu al-ajra afdal mimma kana ya'mal. Allah kuma zai ninka mishi lada fiye da yanda yake aikata aiki. Wannan aya ɗin muka kalle ta, me take ce mana? Cewa ɗan adam in ya ji tsoron Allah, so Allah zai ba shi hayatan tayyiba, daddaɗin rayuwa. Daddaɗin rayuwan nan zai zama cewa wani abu ne da shi kaɗai da ire-iren shi suke da ita. Wato masu tsoron Allah suke da wannan hayatun tayyiba ɗin, mara tsoron Allah ba su da ita. Wannan kafin in shiga bahasi.